Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku waɗansu muhimman abubuwa guda 10 da ya kamata duk mai amfani da Facebook a ce ya san su. Waɗannan abubuwa ba wani settings ba ne kamar yadda muka saba mu shiga settings mu nuna muku wannan kaza, mu nuna muku waccan. A'a, wannan abun kawai wasu tarihi ne da ya kamata mu baku akan Facebook. Mu nuna muku waɗansu muhimman tarihin Facebook da ya kamata mutum a ce ya san da su. To idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Abu na farko shine Mark Zuckerberg shine ya ƙirƙiri Facebook. Abu na biyu shine ya ƙirƙiri Facebook a 4 ga watan Fabrairu na 2014. Abu na uku shine asalin sunan Facebook Facemash. Abu na huɗu shine a Harvard University aka fara amfani da Facebook. Abu na biyar shine kamfanin Facebook shi ya mallaki kamfanin WhatsApp da kuma kamfanin Instagram. Abu na shida shine sama da mutum biliyan 2 da miliyan 7 ne suke amfani da Facebook a duniya. Abu na bakwai shine sama da mutum miliyan 27 da dubu ɗari shida da dubu ɗari huɗu da sittin ne suke amfani da Facebook a Najeriya. Abu na bakwai shine, abu na takwas afuwan, shine Facebook a 2007 aka fara amfani da Facebook a waya. Abu na tara shine babban ofishin Facebook na duniya kenan yana nan a Menlo Park da ke jihar California a America, wato USA. Abu na 10 shine Facebook yana da ofis a Najeriya da ke birnin Lagos. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyinmu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.